Jama'a barkanmu da warhaka. Barka da arzikin sake kasancewa da ku a wannan shiri na Inuwar Al'umma. Kamar har kullum, Zainab Muhammad Daniya ce ke kasancewa da ku a wannan shiri. Inuwar Al'umma shiri ne da ke duba abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma baki ɗaya ta kowane fanni.
A gaida Zainab Muhammad Daniya. Ayarin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto sun kai ziyara a ƙaramar hukumar mulkin Isa domin ƙaddamar da rabon kayan tallafin da gidauniyar Attahiru Bafarawa Foundation ta bayar na abinci da kayayyakin sana'o'i da sauransu. Sarkin Gobir na Isa, Alhaji Nasiru Ahmad na biyu, ya bayyana godiya ga hukumar zakka da waƙafin tare da gidauniyar Alhaji Attahiru Bafarawa Foundation akan irin ayyukan da suka yi na alkhairin. Ayarin hukumar zakka da waƙafin yana tare da rakiyar Alhaji Nasiru Dalhatu Bafarawa, Ciroman Bafarawa, da Alhaji Ahmad Girabshi, maji daɗin garkuwar daular Usmaniya, haɗi da Malam Kabir Binji da Malam Nuru Abdullahi Attajiri da sauransu. Sauran waɗanda suka zanta sun haɗa da Alhaji Bashir Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci ta ƙasa, da kuma Yusuf Abdullahi Turakin Isa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin Isa, da dai sauransu. Shi ma dai shugaban hukumar zakka da waƙafin ta jihar Sokoto, Injiniya Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto, ya ƙara da jawabinsa da kuma
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan rana mai albarka, kuma cikin farin ciki, cikin ni'ima ta Allah da ruwan sama, kuma tare da ganin sauƙi da farin ciki da an samu zama lafiya bisa ga inda muka yi. Amma shi da farin ciki ƙwarai da gaske, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Muna maraba da ku ƙwarai gaske, kuma ina godiya ƙwarai da gaske a ni kaina da jama'a ƙasar Isa ƙwarai gaske akan wannan gudunmawa da kuka taho da ita daga hannun wannan bawan Allah mai girma garkuwar Sokoto, wanda gidauniyar shi ta jagorantar da kai akan gabatar da wannan abu ga mutane wanda suke sun bar gidajensu da sunan gudun hijira da kuma sunan fitina ta wani lokaci da Allah ya kawo wanda kowa na san da shi. Hakikanin gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma muna godiya da wannan kulawa da kuka yi mana sosai ƙwarai da gaske, wanda na san a tun inda an ka hito taɓa mancewa da wannan yanki namu ba, irin Isa Raba musamman Sokoto Gabas. Malam Lawal, kana iya kai ka ƙwarai da gaske ganin cewa ka samar da taimako ga waɗanda bayan Allah da wannan duniya karo ne na ban iya ƙidida irin yawa. Ka sha zuwa akan wannan ɗin. Kuma ga wannan ne wanda ya zo daga ɗan wannan yanki namu, garkuwar Sokoto, ya ta haɗu Alhaji Bafarawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka mai da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Jama'a duk wanda suka taru nan ne, ina son in sanar shi kamar waɗanda kuka gani nan ne, an kirawo su ne ko mutanen gari waɗanda suka taho kallo ko ma akwai ɗin an ba da wani abinci ne saboda taimakon 'yan uwan ku waɗanda kuka gani suna yawon bara cikin gari. Kun sani ba ku sani ba, wato wasu kuma gidajen su 'yan gudun hijira su ne su ne a ba da wannan abu zuwa gare su. Ko da izinin Allah za a ba da su. Ko da sun faɗa mini duk abin da misali duk mutum zai iya samu a mutane, amma dai zan bar wannan ne dama shi shugaban kwamitin da ya zo ya sake jaddadawa gare ku don ku ji. Ko da izinin Allah yanzu wanda ya zo na wurin ga yanzu insha Allah gaba ɗaya za a raba abinci da wurin da izinin Allah, wanda ya zo wurin da shi da abincin cikin farin ciki.
Allah shi ƙara ma lafiya.
Ni ɗan aike ne, kuma gaskiya duk inda ya kamata a rutsa domin in ga cewa an aiko ni da irin wannan zan rutsa. Amma dai wannan duk abin da annan aikin Ciroman Bafarawa ne, Alhaji Nasiru, domin ya jawo ni, ya saka ni, kuma ya tabbatar za a iya. Kuma ban ga inda ya dace in sabka ba domin in zanna a da wannan aiki in ba wannan gida ba namu, don gidanmu ne. Kuma ina da tabbacin shi kanshi shugaban zakka da waƙafi ya yarda da ingancin ayyuka irin waɗannan, saboda ya sha tsakani gaba mu zo in ga ayyukan irin yadda aka gudanar da su. To alhamdulillah, wannan uba namu ko uba gare ni, a garkuwar Sokoto, tsohon gwamnan jihar Sokoto, shi ya bakar da wannan ainihin tallafi ga al'umma 'yan gudun hijira. An bakar da buhu 300 da naira miliyan 3. Kuma haka ne kawo su kan kari ga al'umma domin al'umma su amfana. Muna godiya gare shi, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah shi biya shi. Ubangiji Allah shi kawo mai da dukkan abin da a cikas ga rayuwa ce ga al'amura ne. Duka waɗanda sun sa hannu cikin wannan al'amari, Allah shi biya su. Shugaban wannan kwamiti, 'Yan uwa da duka aminan arziki da suka sa hannu ciki, Allah shi ba kowa ladar da a ciki. Allah shi sanya alheri cikin wannan.
Ina mana sallama da sauran 'yan uwa da muka isko a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa jajenmu ga dukkan wanda wannan al'amari ya rutsa da shi, na nesa ko na kusa. Wanda suka rasu, ya Allah ka gafarta musu. Mu da muka rage, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Muna tawassuli da wannan aiki da aka zo a yi don a yi jin ƙai na abin da Allah ya ce a yi ga masu irin wannan lalura. Allah shi karɓa, kuma Allah shi yaye muna waɗannan bala'uka da tashin hankula, kamar yadda liman ya roƙa muna, kamar yadda shi ma mai girma Sarkin Gobir ya roƙa muna, Allah shi karɓa. Addu'o'in da muka yi na ɗaiɗaiku, Allah shi karɓa. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu abin da muka ci, abin da muka sha, abin da muka yi sutura ba da wahala ba. Ya wadata mu wadatar da babu talauci bayanta. Ya shiryar da mu shiryar da babu ɓata bayanta. An faɗi dukkan abin da ya kamata a faɗa na waɗannan buhuwa da za a raba, na masara 50, na gari 150, na gero 100, su a guda 300. Za a raba su in Allah ya so, tare da kowane buhu yana da rakiyar naira 10,000. Sai a haɗa su ga waɗanda an ka ba su su raba. Ba mai iya ci da mutum illa Allah. Ba mai iya yaye ma mutum damuwa illa Allah. Ba mai iya sauwaƙa mutum wani ciwo da a gare shi illa Allah. Allah, mun dogara gare ka, kuma Allah ka yaye mana wannan abu, kuma Allah ka wadata mu. Mai girma Sarkin Gobir, mun gode. Tsarin da kai yayi bisa ga halin da ake ciki da tashin hankali da komi. A yau gunduma 87 ta jihar Sokoto, ba mai tara zakka kamar gundumar Isa. Saboda haka halin da ake ciki, ku da ke kan gaba. Saboda haka muna roƙon Allah ya kama muku, ya kama muna gaba ɗaya, kuma Ubangiji Allah shi muna kyakkyawan ƙarshe. Bayan wannan, akwai wasu ayyuka da wannan aminan kwamiti ta mai girma garkuwa da ya kafa. Akwai abubuwan da za mu zo a yi. Akwai ɓangaren ilimi, akwai ɓangaren lahiya, akwai ɓangaren tallafa ma wasu daga cikin jama'a domin su samu sana'a yi, da kuma waɗanda za a taimaka ma domin su je su ƙaro karatu, a musamman ilimin da ya shafi harkar likitanci ko aikin asibiti. Yana cikin abin da za mu yi ba tare da ɓata lokaci ba. Mun zo nan saboda mu kawo ɗauki na farko cikin kwamiti na ganin cewa wannan abinci da Sabon Birni da Raɓa da Isa nan ne an kai samun damuwar da ake ciki yanzu, amma ba nan kaɗai ba ne. Don haka insha Allah sauran kuma ƙananan hukumomi da abin ya shafa, su ma za mu je a kai musu abin da ya sauƙaƙa. Muna fatan wannan aiki namu Allah ya ƙara sauƙaƙe mana shi, kuma ya muna kyakkyawan ƙarshe. Mai girma Sarkin Gobir, mun gode da irin ayyukanka, mun gode da irin ƙoƙarin da kake yi. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanku, ya ba da zaman lafiya, ya taimaka muna. 'Yan uwan da suka yi wannan aiki da muka isko, mun gode da wannan ƙoƙari da kuka yi. Jami'an tsaro da muke tare da su, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan kwamitin mu kuma da muke tare da su, ga sunan mun zo tare da su can, ga Malam Nura Attajiri, ga Malam Kabiru Shehu Binji, ga shi Ciroma Alhaji Nasiru, sannan kuma ga wani mutumin Garafshi wanda ya ce bai san hanyar Gatawa ba da Sabon Birni, yau ya gane ta kuma ya ga irin abin da annan. Ya ce ya ga fadama kamar a aje shi, shi ma ya ci gaba da noma. Amma ko Garafshi na da fadama, don kakku aza Garafshi ba ta da fadama, don gulbin can yayi sai da ya bi ta bayan Garafshi sannan ya wuce. Muna roƙon Allah ya saka da alheri gaba ɗaya, kuma a yi lahiya a ƙare lahiya. Ina dai ƙara tuna muku, wannan taimako ne da an kawo don Allah. Babu tukuici, babu na goro. Ko nan ko in ka koma gida. Kuma duk wanda an ka ba awa Allah a rabu da shi da abinai.
Allah ka sa albarka ga abin da an ka ba su.
Duk mutum biyar buhu guda
Su wannan kawai ne don Allah ba da an kan nan mutane haka. Salamu alaikum, don Allah malam hukuma, don Allah malam, salamu alaikum, don Allah kuma ke, don Allah kuma ke.
Yanzu wani karmi nawa na?
Koma gehe mana. Ku koma gehe. Ba mu gehe mu
An ce buhu guda
Galadima. Sani Hassan shi na 20 ɗinka. Sani Hassan shi na 20 ɗinka.
Allah ga gashi kowane buhu na naira 10,000, buhu huɗu 40,000 annan na mutum 20 kenan.
To Allah ya sa alheri, kuma saura sai a mama 'yan kwamiti su yi aiki hankali kwance. Eh, yanzu wanda duk an ka naɗa yan shugabannin kwamiti sai su yi aikin. Yanzu haka za mu.